Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 39 mun sai ne inda malamin su Maryam yake ce mata, "Maryam, don ke zan iya bar aikin da nake yi idan kina so na. Za ki bi ni mu bar gari, domin ina da kuɗin da za mu iya kashe har tsawon sama da shekaru 10."
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya, kai harbi na, kai harbi na.
Malamin ya tashi ya ce, "Maryam, don ke zan iya bar aikin da nake yi idan da gaske kina so na. Za ki iya bi ni mu bar gari? Domin ina da kuɗi wanda zai iya ciyar da mu sama da shekaru 10 ba tare da na nemi wani ba." Ta ce, "Malam, ka samu zama." Malamin ya zauna. Ta kara da cewa, "Abin da nake so da kai shine ka je ka roke su, ka ce musu ni bana ƙungiyar asiri." Ya ce, "Zan je in gwada in gani." Sai ya fara taya ta wankin sai da ta gama kamin ya tafi. Zuwan shi gidansu ya durkusa a gaban iyayensa, hawaye na zuba daga idanuwansa. Ya ce, "Mama, baba, me yasa kuna tura ni cikin hanyar da bai cancanta ba? Me yasa ba za ku bar ni in aura wadda nake so ba? Domin wasu maganganu da ba tushe, idan aka tambaye ku wani alama za ku nuna a jikinta ko wani alama za ku iya ce a kanta tana ƙungiyar asiri? Ni ban gan wani abun da zai nuna tana ƙungiyar asiri ba. Duk irin ɗaukakan da take da shi a gaban mutane, ba ta riƙe mutum a zuciyarta, ba ta zalunci, ba ta raina ɗan adam. Kowa ya shaida ta mace ce ta gari. Tsakar rana wasu ɓata gari su zo su ta yawo da wata maganan da ba tushe ku yarda? Ina kuka aje shekarunku? Ina kuka aje wayonku? Ina kuka aje hankalinku wadda ba za ku iya gane gaskiya ba? Abin da hankalinmu ya ba mu shine tana ƙungiyar asiri," babansa ya ce masa. Suka fita suka bar sa a cikin ɗaki. Garba Mai Kananzir da Hajara suna cikin damuwa domin yadda ake maganganu akan Maryam. Bayan suna yaba ta ta sa ɗansu Zayyid ya bar shaye-shaye. Su kuma ba su ga alaman ƙungiyar asiri a jikinta ba. Sai Garba Mai Kananzir ya sake mata kyautan mota, ya sake jaddadawa mutanen kusa da shi cewa ba ta ƙungiyar asiri, domin ta taya shi tarbiyyar da ɗansa Zayyid. Maryam dai bata san abin da take ciki ba, gashi Zubairu da Sadiq ba su sake mata magana ba, kuma iyayen malaminsu sun kore ta daga gidan, kuma tana so ta yi aure. Baba Lado yana dinga yi mata wa'azi kowace asuba. "Maryam, ke mace ce ta gari, ba kowa yake so ya ganki cikin kwanciyar hankali ba, ba kowa yake so a dinga yabonki ba, saboda haka ki yi haƙuri da yadda Allah yake jarabta ki. Na tabbatar miki idan kika yi haƙuri za ki yi nasara a kan kowa." Hiran da Baba Lado yake mata kullum shi yake kwantar mata da hankali. Garba Mai Kananzir ya tashi musamman ya je gidansu Maryam saboda su yi magana ya za su yi akan maganganun da yake yawo akan Maryam. Kuma ranar ne malamin su Maryam ya tashi ya je gidansu domin ya same ta su bar gari. Suka shiga cikin gida sai sautin karatun Alkur'ani suke ji. "Salamu alaikum." Suka yi sallama, "Wa min alaikum salam," ta amsa. Maryam ta fito daga ɗaki ta ga Garba Mai Kananzir, ta durkusa fuskanta na kallon kasa, "Sanda zuwa baba." "Yauwa Maryam, mun zo wurinki ne." Maryam ta cire musu taburma ta shimfiɗa musu suka zauna, ta zauna a gefe. "Ya su mama da sauran mutane a gida?" Maryam ta ce, "Sun ce ma in zo in gaishe da ke." Garba Mai Kananzir ya gyara zamansa ya kara da cewa, "Maryam, duk abin da za mu yi sai da shawaranki. Yadda nake so da ke ki kara karatu, domin yadda na kula da ke za ki iya zama abun kwatance na ayyuka mai ban sha'awa da alheri. Zan nema miki makaranta ki tafi. Huta da maganganun da suke yawo a kanki wadda ba ki san hawa ba, ba ki san sauka ba." Ta ce, "Baba, ba zan ki bin umarninku ba domin yadda kuke kula da ni, amma ina fatan kamin ka same ni kun yi magana da babana ko?" Ya ce, "Haka ne, to baba, ba komai tunda babana ya yarda."
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na.
Allah kara miki imani. Malam Ɗanladi ya ce amin. Dukansu suka amsa, suka tashi suka saya, za mu tafi kenan Maryam. Maryam ta raka su har zuwa ƙofar gida suka tafi. Maryam tana zaman jiran su Zubairu da Sadiq su zo, ta ji shiru. Haka ta koma ɗaki ta fara karatun Alkur'ani. Shi kuma malamin su ya kwashe kayansa ya sa a mota da takardun makarantansa da kuɗaɗe, kuma ya karɓa ma Maryam takardar izinin kammala kwalejin ilimi. Ya bar gidansu irin ƙarfe 7:30 na dare, kuma Maryam ta ji yadda Zubairu sun koma Lagos domin maganganun da yake yawo a kanta. Kuma daren ne Sa'ad da Yazid suka zo suka yi mata sallama, suka sake ce mata, Maryam, dole ki haƙuri domin kina cikin jarabawa ne, domin Allah zai iya jarabci bawansa ko ta wani hanya. Maryam, ke mace ce ta gari kuma kina bin mutum da alheri, zuciyanki fara ce, ba kya riƙe mutum a cikin zuciyarki, saboda haka ki yi haƙuri, insha Allahu za ki ga riban hakurin da kika yi. Maryam ta ce na Maryam ta gode musu har ma ta raka su har gidan sarki. Suka yi mata alkawari za su dinga zuwa wurinta su duba ta, duk wani irin taimakon da take nema za su taimaka mata. Bayan da ta idar da sallan isha, sai malaminsu ya zo da motarsa. Assalamu alaikum, ya yi sallama, wa min alaikum salam aka amsa. Ya shiga cikin gida ya gaishe da Baba Lado da Hajjati. Maryam ta fito daga ɗaki, sai ta fito musu da kujera, malamin ya zauna, ita ma ta zauna. Sanda zuwa yawwa. Maryam, ba su yarda da abin da na faɗa musu ba, sai dai wai in fita harkanki, ni kuma ba zan iya ba. Malam, ni ma wannan abu yake damuna, ina cikin damuwa. Ba yadda zan yi, sai dai ka bi umarnin iyayenka. Malami ya miƙe tsaye ya ce, Maryam, mu je waje. Suka fita waje, malamin ya cire mata takardun shaidan kammala karatun kwalejin ilimin ta. Ya ce, Maryam, wannan takardan shaidan kammala karatunki ne. Akwai kuɗi isasshe a cikin wannan mota wadda za mu iya kai shekaru 10 muna aiki da shi ba tare da mun yi wani abu ba, kuma mu ci, mu sha, mu sa sutura kamar yadda muke so. Idan kina so na sosai, dole za ki bi ni mu bar gari, domin na san ba kya ƙungiyar asiri. Duk sharri ake miki, duk inda muka sauka za mu iya samu aiki da gwamnati mu yi zamanmu, domin ba zan iya rabu da ke ba. Shiga mota mu tafi. Zuciyar Maryam ya tsinke ta ce, me ka ce malam? Na ce mu tafi. Iyaye na fa idan suka yi min baki, zamanmu ba zai yi daɗi ba. Malamin ya matso kusa da ita ya ce, Maryam, Maryam, na san iyayenki ba za su taɓa la'ance ki ba, domin sun san halin da kike ciki, sai dai su yi miki addu'a. Ko addu'ar iyayenki zai tsare mu. Ya riƙe hannunta ya buɗe ƙofar mota ya shigar da ita suka tafi. Maryam da malaminsu suka tafi cikin dare. Maryam sai hawaye na zuba daga idanuwanta. Suka isa wani ƙauye kamar ƙarfe 12, suka nema masauki suka kwana, sannan suka sake shiga hanya. Har gari ya waye Baba Lado bai ga Maryam ba, hankalinsa ya tashi. A take ya samu Hajjati ya ce, ni kam ina Maryam? Ba ta ɗakinta ne? Ba ta ɗaki. Suka fita da sauri ƙofar gida suka hango motanta ba kowa a ciki. Baba Lado ya sake koma cikin gida ya shiga ɗakinta, sai ya hango ki na motarta. Ya ɗauka suka shiga sai gidan su Garba Mai Kananzir. Haka ma iyayen malamin.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haskawa.
To masu sauraro, a nan za mu sai ku dakace mu a kashi na 41.
Wayyo ƙauna.
Kalar ki fata burge ni,